الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في sahur na mace har ka fitar da maniyi, kana da azumi ko ba ka da azumi? Mafarki baya karya azumi, domin mafarki ba aikin ɗan adam ba ne. Shi kuma Allah baya kama mutum sai akan abin da aikinsa ne. Ba ka da ikon ka ce bari in yi mafarki ko ba zan yi mafarki ba. Mafarki zuwa yake, ya fi ƙarfinka, ba kai kake kawo shi ba, kuma ba ka da ikon ka kawar da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da haka idan mutum ya yi mafarki ko da mani ya fita daga jikinsa yana azumi, abin da kawai zai yi in ya tashi shine ya yi wanka, amma azuminsa yana nan. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina da aboki kafiri, zan bari mu je masallaci ko zai bi ni mu je masallaci, amma ba sallah zai yi ba. Ya halatta mu ringa zuwa ko kuwa bai halatta ba? Ya halatta. In kun zo masallacin ma ba laifi ya shigo ya zauna a gefe ya jira ka. Masallacin da aka hana kafirai su shiga shine masallacin Ka'aba. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha, ulaika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Masallacin Ka'aba ne kafiri baya shiga yanzu, amma masallatai ko na Madina ne manzo Allah ya bar kafirai sun shiga. Akwai kiristoci wanda ake kira da Nasara Najran, group ne na kiristoci, fasto fasto suka zo za su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da suka zo ya shigo da su masallaci, kuma ana tsaka da tattaunawar lokacin ibadar su tayi, suka ce za mu yi, ya ce ku tashi ku yi. To sannan manzo Allah yakan kamo kafirai a wajen yaƙi, kuma ya zo ya shigo da su masallaci, ya ma ɗaure su a cikin masallacin, kamar irin abin da ya faru ga Sumama ibn Assal. Da aka shiga kafiri masallaci ba laifi ba ne ba, ko da ba sallar zai ba, matuƙar ba wata fitina ta kawo shi ba. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Ya ce, malam, ina da tambaya kamar haka. Matata ce muke yawan samun saɓani tsakaninmu, duk abin da ya haɗa mu sai ta gaya wa iyayenta. Na mata faɗa akan bana so, amma ta ƙi denawa. Na rasa yadda zan yi da ita. Malam, a bani shawara. To ta malam ƙala rawi tamu ba yawa sai zafi. Shawara shine kai mata kishiya, za ta daina. Yanzu ganinka take a arha, ita kaɗai ce, amma idan ta san ba ita kaɗai ba ce, to za ta kiyaye. Wata kakanmu tana cewa mace wuƙa ce, wata ce take wasa wata. Ka san idan mahauci yana so ya wasa wuƙa, me yake yi? Sai ya haɗa wuƙa da wuƙa haka. Duk mai mace ɗaya bai mori soyayya ba. Idan kana da wata, ba nan ne za ka ga kulawa, kuma komun kulawar da take baka a ita ɗayan, in ka ƙara mata wata ƙarawa za ta yi. Amma labarin sai wanda ya yi. To sannan ne mata nasiha ta sani babban laifi take yi. Fitar da sirrin mai gida daga gida ba ƙaramin barna ba ce. Ana iya sakin mace don wannan. Ba wai ki gaya wa naki iyayen ba, ko nasa iyayen kike gaya wa in baya so, laifi kike babba. Annabi Ibrahim ya sa Annabi Ismail ya saki matarsa saboda me? Saboda ta gaya wa shi Ibrahim ɗin sirrin Ismail. Annabi Ibrahim ya zo gidan Annabi Ismail baya nan. Ina mijinki? Tace baya nan, ya tafi sana'a. Me sana'arsa? Sai ta ce abin nan maharbi ne, mafarauci ne.
Sai ce to yaya rayuwar gidanku take? Bata taɓa ganin sa ba fa. To ya labarin gidan? Tace kai co gidan nan dai sai haƙuri, ni ma zaman haƙuri nake, ni ma zaman kaddara. Tai ta faɗa problem ɗin gida. Rana farko da ta ga mutum bata san shi ba. Sai Annabi Ibrahim ya girgida kai ya ce to ba komai, idan mijinki ya dawo ki ce ana gaishe shi, amma ki ce ya canja kyauran ƙofar gidansa. Da Annabi Ismail ya dawo ta ma manta. To shine sai Ismail yake tambaye ta, ba mu yi bako ba ko? Tace mun yi bako, wani farin dattijo mai kamala mai kaza mai kaza. Sai ce to ya bar miki sako? Tace ya bar sako. Me ya ce? Ya ce in ce maka ka canja kyauran ƙofar gidanka. Sai ce to yana nufin in sake ki. Maganan manya ce. Me laifin da ta yi? Sirrin mijinta da ta ɗauka ta gaya wa uban miji ma fa, ba wai nata uban ba. Da haka malamai suka ce bayyana sirrin mai gida yana daga cikin manya-manyan laifuffukan da namiji ke iya saken mace dan su. Da haka ya kamata ki hattara, bai kamata ba. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yayi addu'a mai kyau, ya ce Allah ya ji kan Malam Ja'far Mahmud Adam, amin. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Sai ce malam ina laifi amma tsakanina da Allah ne, dan Allah malam ina barar addu'a, ka huta lafiya. To Allah ya baka ikon denawa. Kuma ka dage da yin ayyuka na ibada, suna hana ayyuka na laifi. Magabata sukan ce sallar walaha tana taimakawa wajen daina ayyukan zunubi. Da haka in baka yi sai ka dage ka rinka yi. Kuma duk addu'ar da za a yi maka in baka kama hanyar daina ba fa ba za ka iya daina ba. Idan wasu abokai kake da su miyagu da su ne suke jan ka, to sai ka rabu da su. Idan wani faragan lokaci kake samu, wani extra time ne kake da shi, a shi kake laifin, to ya kamata ka cike shi da wasu ayyukan alkhairi ko da wani abu. To haka nan in wani gari ne yake zame maka shu'umin gari, domin akwai kowa da irin shu'umancin da Allah yake jarabarsa da shi. Wani in dai ya je wani gari sai ya sha giya a garin, a nan sharrinsa yake. To da haka in ka san wani gari ne ko wasu abokai ne ko wani lokaci ne, to sai ka yi ƙoƙari ka rakice wannan, to sannan ne za ka samu damar tuba, za ka samu damar denawa. Allah ya baka iko, Allah ya ba mu ikon tuba baki ɗayan mu. Ya takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, mutum zai iya umara sannan mutum zai je umara sannan zai sauka a Jidda, zai iya wanka a gida sannan ya saka kayan gida sai an isa miƙati a cikin jirgi sannan ya saka hirami? A'a, idan kai wankan harama da aikin haji ko umra, to abin da yake biyo baya kawai shine sa me hirami, ba za kuma ka sake maimaita kayan gida ba. Da haka in kana so ka ɗauki miƙatinka daga garinku ne, kamar mu mutanen Afirka ta Yamma, wanda mafi yawanci miƙatinmu yanzu a cikin ruwa yake, muna tsallake shi ne cikin ruwa. To akwai malaman da suke ganin za ka yi wanka tun daga iyakar ɗin garinku, ka sa haraminka ka shiga jirgi. In kuma ba haka ba sai ka shiga jirgin, idan lokacin sa haramin yayi sai ka shiga ban ɗakin jirgi kai wanka sai ka sa harami. In kuma ba haka ba to ka bari a sauka a Jidda. In aka sauka a Jidda to ga ban ɗakuna nan, sai ka shiga kai wanka sai ka sa haraminka daga Jidda. In Makka za ka wuce direct. Amma idan Madina za ka tafi to kai haƙuri ka je Madina, in za ka fito sai ka ɗauko harama daga miƙatin mutanen Madina wanda shine Zulhulaifa. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Shin ƙara kafa daular musulunci da dawo da shari'a a wannan zamanin yana da kyau? Kuma da wani hanya ya kamata mu bi? Hanyar da sahabbai suka bi da annabi ita ake bi. Yau a ce maka ma kafa daular musulunci yana da kyau ko bai da kyau, har shakka kake yi? Yanzu musulmi ya kamata ya wannan tambayar? Wace hanya ake bi? Hanyar da sahabbai suka bi. Na farko, hanyar gyara kai da kai, imani na gaskiya, ba imani irin wanda muke rayuwa da shi ba yanzu dan jabu. Kana sallah kana sata, kana sallah kana damfara, kana sallah kana da malamin tsubbu, kana tutiyar kai musulmi ne kana duba. Wannan imanin ba inda zai kai mu.
Ba da irin wannan imanin musulunci yake tabbata ba. Ma'ana raba kafa muna bara muna karuwa baya yiwa. Ayi imani na gaske. Ya ayyuhal ladhina innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Wannan shine. Allah ya ba mu iko. Kaso 95 na hukunce-hukuncen musulunci ba gwamnati ce take yi ba, ɗaiɗaikun mutane ne suke yi. Kwata-kwata abin da gwamnati za ta yi maka a dokokin musulunci bai fi kaso 5 ba. To amma 99 nan yanzu da yawan mu ba ma yi. A gidanka sa hijabin ƴaƴanka, gwamnati ce za ta zo ta ce matarka da ƴaƴanka sa hijabi? Gidanka ai sallah akan lokaci, gwamnati ce za ta sa wannan? Kasuwancinka ka ci halal ko ka ci haram, gwamnati ce za ta sa wannan? Duk ayyukanmu ne muka ƙyale. Kyautatawa makota, gwamnati ce za ta sa ka kai wannan? Riƙon amana, gwamnati ce za ta sa ka kai wannan? To meye musuluncin? Waɗannan su ne musuluncin. Da haka musulmi ne suka ƙi musulunci da kansu, ba wani ba. Shi yasa Hassanul Banna yana faɗa wata kalma mai tsada, ko shi ko Sayyid Qutb: aqimu dawlatal Islami fi qulubikum tuqam lakum ala ardikum. In kun kafa daular musulunci da gaske a zukatanku, kuka yadda ba za ku yi ha'inci ba, ba za ku yi damfara ba, za ku bauta wa Allah shi kaɗai ba shirka, to ba sai an ce shugabanninku su yi muku ba, su da kansu ma za su yi. Amma matuƙar ba ku yi ba, waye zai muku? Ba wanda zai muku. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara daraja duniya da lahira, amin. Sai ce tambaya, mutum ne ya bar sallah wanda bai san adadi ba, menene hukunci? Zai yi ta ne bayan zai yi ta yi zuciya a madadin sallah suna wani abin har sai lokacin sallah ya wuce. Sai Allah ya ce to fa sawfa yalqauna gayyan, da sannu za mu jefa su a wani rami cikin wutar jahannama. Abdullahi dan Abba zai ce gayyu wani kurkuku ne a cikin wutar jahannama, ita kanta jahannaman tsoron sa take saboda bala'in da ke cikin sa. Ba za ka sake ba, kuma ka yawaita nafilfili, muna fatan Allah zai yafe maka, Allah ya yafe mana baki da. Mai tambaya cewa ba sai ce ne duk wanda ka zaba kai ba laifi, an gane ko? To sai ce idan mutum ya zaɓi yankan, yanka zai yi. Sai ce to shin yankan ya kore yankan aikin haji na hadaya? Ma'ana idan mutum kuma zai yi tamattu'i, to idan abin da ya shafi shari'a ne tsakanin kai da Allah, kar ka ƙara aure sai ka tabbatar da zaka iya wa matan adalci. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Haka sharadin farko na zaka ƙara aure shine ka tabbatar da zaka iya adalci. Wanda yin adalcin nan bayani ne wanda yake mai faɗi, amma dai abin da ake nufi da adalci, wannan ba shine adalci ba. Adalci shine kowace kai mata kayan sallah, kuma kowace ka kashe musu kuɗi daidai, amma kowace ka ɗinka mata abin da take so. Wannan atamfa take so, ka ɗinka mata ta 10,000, wannan leshi take so, to shi ma na 10,000. Amma ba za ka yi musu uniform kamar 'yan makaranta ba, wannan atamfa, wannan atamfa, ko tana ba ta so, wannan ba shi adalci. A'a, wannan tana so ta ci burabusko, wannan tana so ta ci amala. Ka ba su kuɗi ce ba ne daidai, kowace ce ta abin da take so. Amma baka cewa tun da waccan ta ci amala ita ma sai ta ci wannan ba ne adalci. To haka nan wannan ba ta da lafiya, wannan kuma lafiya da lau, to wannan sai a kai ta asibiti, abin da asibiti ya faɗa a biya mata kuɗin magani. To kuma ba za a ce tunda ita ma wannan lafiyar ta lau, ai an kashe waccan 10,000 asibiti, ita ma sai an kashe mata, to ita ba ta da lafiya ne? Ita lafiyar ta kalau, dan me za a ce za a kashe mata kuɗi? Amma ka'ida shine ita ma duk ranar da ba ta da lafiya a kai ta ne asibiti irin na waccan mai kima mai daraja, ita ma abin da cutar ta ta ci a biya mata. Amma da yawan wasu ce a'a, da yawan mata suna wahalar da maza a wannan babu. Ai ya canjawa abokiyar zama ta waya, ita kuma wayar ta lafiya lau, ita ma yanzu sai an canja mata waya. To ke wayar ki lafiya lau, ai an canja mata kayan ɗaki, ke kuma kayan ɗakin ki lafiya lau. To sai kaga ana ta wasa da hankalinka, ba haka ba ne ba. Kai hatta a wajen mu'amala, ka shiga ɗakin waccan kai dariya, yanzu in ka shigo ɗakin wannan sai kai dariya, za ka zama mahaukaci. Dariya ba dalili ai hauka ce. To sai kaga wacce ta tada hankali, ai na ji ka a ɗakin wancan kana ta dariya, to yanzu kenan dole ka fashe da dariya ko da abin dariya.
Wani abin wasa wai shi shashashan Madina. A'a, me ya jawo aka yi dariya a wancan ɗakin? Wani abu ne ya faru. To ke ma in irin abin dariya ya faru a ɗakin ki, ke ma sai a yi dariya gwargwadon ta ɗakin ki. Wannan shine. To haka nan yara maza da mata, yanzu ‘yarka mace ta isa aure, ka yi mata aure, kai mata kayan ɗaki, to kuma ga wani yayanta ko ƙaninta shi ma baligi saurayi, shi ma sai kai masa kayan ɗaki, to shi mace ne? Da haka adalci daban, daidaito daban. Abinda musulunci ya umarce mu da shi shine adalci, amma ba daidaito ba. To da yawan mu sai muke fassara adalci da daidaito, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. Sannan abu na biyu, ya zama kana da halin da zaka iya riƙe mata biyu ta fuska biyu. Hali ta fuskar biyan buƙatar sha'awa. Aure ba kwalliya ba ne. Wani zaka ga ya auri mata biyu, amma mace ɗayan ma ta fi ƙarfinsa, kawai kwalliya yake da su. Wannan kuskure ne. Da ka ta fuskar ƙarfin sha'awarka zaka iya gamsar da buƙatar mata biyu, kana da lafiya haka ta fuskar mazantaka, sannan kuma ta fuskar tattalin arziki zaka iya riƙe mata biyu? Ba ka iya ba, musulunci bai yadda kai ba. Domin a ƙarshe Allah ya ce zalika adna alla ta'ulu. Yin hakan in kuka kiyaye wannan ƙa'idojin a aure, to shi ya fi muku kusa da kar ku talauce. Domin idan tattalin arzikinka na riƙe mace ɗaya ne, sai ka kinkimo mace ta biyu, to a ƙarshe haihuwar guzuma za a yi, ɗa kwance uwa kwance. Ita ɗayan bata samu biyan buƙata ba, bata ci ta ƙoshi ba, ɗayan ita ma ka zo ka daɗa ɗora mata nauyi. Ko ƙarfinka bai kai ka riƙe ‘'ya'ya kaza ba, kuma yanzu kana ƙara producing ɗin ‘'ya'ya, to kaga sai ya zama ka jefa kanka a cikin wahala. Da haka musulunci duk ya kula da irin waɗannan. To sannan sai kuma ta fuskar al'ada. Ta fuskar al'ada kuma wannan maslaha ce. Idan mutum zai ƙara aure, a al'adar garinsu ya ake yi? Wannan kowa da irin al'adar garinsu, sai mu bar kowa ya yi in dai al'ada bata saba wa addini ba. Allah ya sa mu dace. A darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 202 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 203, faɗin Allah: wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
To kafin mu fassara wannan aya, jiya Malam Hussein Zakariya, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi min hannunka mai sanda akan wata fassara da na yi, wanda ko shakka babu za ta iya ɗaukar wata ma'anar da ba kuma ita ake nufi ba. A lokacin da nake fassara alhajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji watanni ne sanannu, watan Zulqa'da, watan Shawwal da goman farko na Zulhajji, ko 11, 12, 13 na Zulhajji. To na ce duka waɗannan kwanaki za a iya yin aikin hajji a cikinsu. Wani zai iya ɗauka kenan za a yi aikin hajji a watan Shawwal shi kaɗai, ko a watan Zulqa'da shi kaɗai, ko a watan Zulhajji shi kaɗai. Abinda ake nufi, kana iya ɗaukan niyyar aikin hajji tun daga farkon Zulqa'ada ko tun daga farkon Shawwal. Ƙila ma ka tafi Makka, ka je kai umara, ka tuɓa kayanka, ka ci gaba da zama. Amma fa sai kwana na 8 yayi, ma'ana yawmut tarwiya, 8 ga watan Zulhajji, to daga nan ne kuma ake sa haramin aikin haji, sai a fita Mina, sai kuma a ci gaba da gudanar da sauran ayyukan haji. Malamai sun ce hikimar da yasa Allah ya sa lokacin yayi tsawo saboda yanayin tafiya, saboda hidindimun tafiyar aikin haji. Za ku ga tun kafin watan aikin haji ya kama, ma'ana watan har abin nan Zulhajji din, ake ɗawainiyar kai alhazai, amma wani lokaci har ana gobe za a fita ba a gama kai alhazai ba. To wannan shine, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ubangiji ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, kuma ku ambaci Allah a cikin kwanaki ƙididdigaggu. To shin wannan umarni na wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat da suwa ake? Sai wasu malamai suka ce da masu aikin haji ake, domin ai magana aikin haji ake. An gane ko? Wa atimmul hajja wal umrata lillah, al hajju ashhurun ma'lumat, to wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
Kuma ku ambaci Allah cikin kwanaki ƙididdigaggu. Duk da cewa wannan umarni tare da cewa da masu aikin haji ake, amma fa shi zikirin da ake a ayyamin ma'adudat ba iya masu aikin haji ne suke yin sa ba. Sai dai malamai suka ce idan an fassara wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat, an fassara zikirin da shine talbiya, labbaik allahumma labbaik, to wannan masu aikin haji kadai ya shafa. Amma idan takbiru ayyami minan, kabarbari da ake yi ne ranar 11, 12, 13, wannan kan ba masu aikin haji ne kadai suke yi ba. Domin ko mu dan wanda ba mu je aikin haji ba muna nan, in wannan kwanakin suka zo ana yin kabarbari. An gane ko? Domin akwai ayyamun ma'adudat, akwai ayyamun ma'lumat, kowannen su an ce ai zikiri a cikin su. To ayyamin ma'adudat su ne 11, 12, 13 ga Zulhajji, kwanakin zaman Mina. To sannan kuma su ne ayyamut tashriqi, kwanakin da ake shanya nama, kwanakin da duk mai yin layya zai iya yin layya a cikin su. Shine Allah ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Daka dai zikiri idan na masu aikin haji ne a iya kwanakin aikin haji, to talbiya ake nufi. Idan kuma ana nufin na dukkanin mutane ne, da masu aikin haji da ma wanda ba su ba, a ayyamut tashriqi, wannan ya shafi masu aikin haji, ya shafi wanda ba masu aikin haji ba. Da haka Bahaushe ya ce albarkacin kaza kadangare ya sha ruwa a kasko. Lalle ku ambaci Allah, ku yi zikiri a cikin kwanaki sanannu. To da wannan zai daɗa nuna maka lallai Qur'ani ba zai taɓa yiwuwa a fahimce shi a aiki da shi ba sai an haɗa da sunna. A nan da Allah ya ce ai zikiri, to meye zikirin? Karatun Qur'ani zikiri ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sallah zikiri ce, aqimis salata li dhikri. An gane ko? Hudubar juma'a zikiri ce, fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. To wani zikirin Allah yake nufi a nan? Kaga dole sai an zo an tambayi manzo Allah, shi zai fassara me Allah yake nufi a nan. Domin ba ana nufin ka je kai ta tilawar Qur'ani ba. In ka fahimci wannan, to kaga ka fahimci Qur'ani da kanka ba tare da fassarar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah yake wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun so makar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zikirin da Allah yake nufi a nan ga mai aikin haji shine talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, wanda ita kuma talbiya tana karewa ne a ranar babbar sallah. Da zarar Alhaji ya zo ya yi jifan jamratul Aqaba, to talbiya daga nan ta ƙare. Yanzu sauran 11, 12, 13, zikirin da zaka rinka yi ba talbiya ba ne, shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, alhamdulillahi kathira, wa Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas da ma waninsa daga cikin sahabbai suka ce ayyamin ma'adudat a nan ana nufin kwanakin tashriqi, kwanakin zaman Mina, ranar 11 ga watan Idi, ga watan Zulhajji, 11 ga watan Zulhajji kenan, mana 1 ga babbar sallah da 2 da kuma 3. To Allah ya ce a yawaita zikiri a waɗannan kwanakin, a yawaita kabarbari, a yawaita tahmidi, a yawaita takbiri, a yawaita tahlili. An gane ko? Shine ya tabbata cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Nubaisha al-Hudhali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrullah. Kwanakin yanyane 11, 12, 13 ga watan Zulhajji kwanaki ne na ci da sha da kuma ambatan Allah, ma'ana ba a yin azumi a cikin su. Ba zai yi kai azumi ranar 1 ga babbar sallah ko 2 ko 3 ba, ba a azumi a waɗannan kwanakin. To sannan manzo Allah ya ce wa zikrullahi, kuma ana so a yawaita ambatan Allah. Ubangiji ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda ya gaggawa barin Mina fi yawmaini cikin kwana biyu, ma'ana ya bar Mina a ranar 2 ga sallah, ranar 12 kenan ga watan Zulhajji, bai kai cikon 13 ba, to fala ithma alaihi, bai da laifi, abin da ya daidai ne. To amma malamai suka ce ka'idar shine idan kana so kai ta'ajili, gaggawar barin Mina, to sai ka bari rana bata faɗi ba. Da tsakiyar rana sai ka fita ka bar Mina ka dawo maka, ko kai tafiya ka garin ku, aikin haji daga wannan ranar ya ƙare.
Amma in ka bari rana ta faɗi kana Mina a rana ta 12, to ba za ka bar Mina ba, dole sai ka haƙura ka sake kwana cikon na uku, kuma sai ka yi zawali, ma'ana lokacin sallah azhar yayi, ka zo ka sake yin jifa jifan ƙarshe, sannan sai ka tafi. Suka ce saboda Allah ya ce fi yaumaini, a cikin wuni biyu, ma'ana barin ya zama cikin wuni ne, kar ka bari dare yayi. Idan dare yayi to ka makara, ba za ka bar Mina ba a wannan lokaci. Waman ta'akhkhara, wanda kuma yayi jinkiri bai bar Mina ba har sai da kwana cikon na ukun yayi, fala isma alaihi, shi ma bayi da laifi. Sai Allah ya ce limanittaqa, amma ga wanda ya kiyaye dokokin Allah. Cewa baka da laifi in ka kiyaye dokokin Allah. To menene dokokin Allah? Malamai suka ce shine kai aikin haji kubutacce, babu kwarkwasa, babu yasasshen zance, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Duk wanda ya aikin haji bai keta wata alfarma daga cikin alfarmomin da aka ce a kiyaye bayan ana aikin haji, to ko shakka babu idan ya gama aikin haji zai dawo sabo fil, duk zunubansa Allah ya wanke masa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To irin wannan garaɓasar da ake samu sai fa ga wanda ya kiyaye dokokin aikin haji, shine ma'anar limanittaqa, ga wanda ya kiyaye dokoki, ya ji tsoron Allah, bai aikata wani abin da ba a so a aikata shi ba a lokacin aikin haji. Allah ya ce wattaqullaha, lalle ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa alamu, kuma ku sani, annakum ilaihi tusharun, lalle ku ga Allah za a tattara ku. Alhasharu shine tashin bayi a tara su a waje ɗaya. To Allah madaukakin sarki zai tashi bayi sannan zai tara su a fili guda ɗaya. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. An gane ko? Sai Allah ya ce
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
To Allah madaukakin sarki zai yi magana akan munafikai. Yace wa minan nasi, lalle ku sani daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, akwai wanda in ya zo yana maka magana a rayuwar duniya dole ya burge ka saboda ya iya bakin sa. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Ba wai ana nufin duk mutumin da ya iya magana munafiki ba ne, a'a, amma dai yana daga cikin sifofin munafikai sun iya magana. To amma inda ake gane su, sai ka ga maganar ta yi gabas su sun yi yamma. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Su gaya maka magana da baki amma a zuci ba haka take ba. Su yadda da su nemi su yi maka daɗin baki dan ka yadda, amma a zuci ba su yadda da kai ba. Shine Mutanabbi ya ce yu'tika min darafil lisani halawatan wa yarugu fika kama yarugu tha'lab. Na daga cikin halayyar munafiki rairai yayi maka daɗin baki, amma da ka yadda da shi kuma zai cuce ka, zai saba maka. Mazala ya faɗi alamomin munafikai da yawa. Ayatul munafiki thalathun, daga ciki idza hadasa kadhaba. Idan ya faɗi magana ga ta da daɗi a ji, amma kuma ƙarya ce a aikace. To Allah yana gaya mana wannan ne domin mu gyara, domin mu daina, domin sau da dama mutum zaka gan shi tsamo-tsamo cikin musulmai amma yana da ɗabi'un munafurci. To matuƙar kana da ɗabi'un munafurci, duk waɗannan abubuwan da ake faɗa na ibada ko kana shiga ana yin ka da su, amma ka sani a lahira ba za ka ci gajiyarsu ba. Ma'ana idan Allah ya faɗa mana wata ibada, ya gaya mana wani ayyuka masu garaɓasa, to kuma sai ya gaya mana ga kuma abubuwan da in ba ku kiyaye ba, ko kun yi ayyukan, ayyukan ba za su yi tasiri ba. Domin wannan shine tsantsan imani, sai ka yi aiki na gari kuma sai ka guji abin da zai rusa aikin. Amma in ba haka ba, ko kana da ƙwazon sallah amma kuma kana yin abin da yake rusa sallah, to zaka je lahira da kai da wanda bai sallah ba duk ɗaya. Da haka munafurci yana lalata ayyukan ibada, dole ne sai mun kiyaye. Da haka shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah yana ta faɗa sifofin munafukai. Ba wai kawai tona musu asiri ne manufar ba, manufar shine kai kanka musulmin da kila ɗabi'ar ta shiga jikinka baka sani ba, kai ma ka sani ka gyara ka daina. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ma yana iya kamuwa da cutar munafurci bai sani ba.
Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Ɗabi'u guda huɗu duk wanda ya haɗa su to ya zama tsantsar munafiki. Amma wa man kana fihi khaslatun minhun, wanda kuma yake da wasu daga cikin ɗabi'un ba duka hudun ba, kanat fihi khaslatun minan nifaq, sai dai kace yana da cutar munafurci amma ba munafiki ba ne ba. To sai manzo Allah ya faɗe su, ya ce na farko idza hadasa kadhab, in dai in yi magana yana ƙarya to yana da ɗabi'ar munafurci. Amma in iya ita ce da shi ba za ka ce da shi munafiki ba, sai in ya haɗa sauran uku. Wa idza wa'ada akhlab, in dai in yi alƙawari yana saɓawa to nan ma ɗabi'ar munafurci ce. Wa idza khasama fajar, in yana faɗa da mutane ba a sasanta shi, baya karɓar sulhu, taurin kai ne da shi da gaddama, to ɗabi'a ce ta munafurci. Wa idza ahada gadar, in aka yi alƙawari da shi sai yayi yaudara. To duk mutumin da ya haɗa wannan ya zama tsantsar munafiki. Amma idan bi ke gare ka ba za a ce da kai munafiki ba, sai dai kana da cutar munafurci, sai kai ƙoƙari ka gyara, sai kai ƙoƙari ka waraka ta hanyar jin ayoyin Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin aiki da su. To saboda illar munafurci zaka ga hatta sura munafikai suke da ita a Qur'ani, Allah yana tona asirinsu a ciki, Suratul Munafiquna. To sannan ga Suratul Tauba nan cike take da tonan asirin munafikai, wacce ake kiranta da suna Al-Fadiha, mai tonan asiri da tonan silili na munafikai. A cikin ta Allah yake ta cewa wa minhum wa minhum wa minhum, daga cikin su akwai masu ɗabi'a kaza, daga cikin su akwai masu ɗabi'a kaza. Wa minhum man ahada Allah, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, wa minhum wa minhum, haka Allah ya ta faɗa. Da haka dai wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yu'jibuka qawluhu, akwai wanda maganarsa take kayatar da kai fil hayatid dunya, a nan duniya. Shine kamar yadda Allah ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Idan ka gansu a zahiri za su burge ka, in suna magana magana akwai daɗi, amma Allah ya ce shirin ɓaci ba ne ba, ba ta huda ne bata shiga ba, ba mutanen ƙwarai ba ne ba, ba za ka so ka yi mu'amala da irinsu ba domin abin ba daɗi. Imam Suddi ya ce nazalat fil Akhnas ibn Sharik al-Thaqafi, wannan aya ta sauka ne game da wani mutum da ake kira da Al-Akhnas ibn Sharik al-Thaqafi, ɗan ƙabilar Banu Saqif. Yace jaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azhara al-islama, a zahiri ya nuna ya musulunta, amma wa fi batinihi khilafu zalika, amma a zuciyarsa ashe ƙarya ne, ba musuluncin gaske yake nufi ba. A wata ruwayar daga Abdullahi dan Abbas ya ce annaha nazalat fi nafrin minal munafiqin, wannan ayar ta sauka ne game da wasu jama'ar munafikai, takallamu fi Khubayb wa ashabihi alladhina qutilu birraji'i wa abuhum. Su kuma abin da suka yi, sun soki wani musulmi ne wanda ake kira da suna Khubayb, musulmi ne na ƙwarai, kafirai suka tare shi a wani waje suka yi masa interview. Bayan sun kama shi suna yi masa azaba, sai suka ce da shi yanzu kai Khubaibu, zaka so a ce yanzu mu sake ka mu kama Muhammadu? Dan su gwada imaninsa. Sai ce wallahi duk da yanzu na san ina hannunku, ku ne min azaba, kuma kila ma kashe ni za ku yi, kuma yanzu a zaton da nake yi annabi yana Madina yana zaune a inuwa, to amma duk da haka ba na san inuwa ta soke shi a inda yake. Da inuwa da ya kai ta annabi a inda yake, gwanda ku yi min duk abin da za ku yi min. To shine bayan kafirai sun tabbatar da wannan mutum ba na wasa ba ne, san da yake wa manzo Allah ba na wasa ba ne, sai suka ce to yanzu ka ce me kake yi na sako mu ga wa Muhammadu bayan mun kashe ka? Sai ce abu ɗaya nake neman ku yi min, ku bani dama in yi sallah. To shine suka bashi dama ya sallah raka'a biyu. Yace to bismillah, ku yi abin da za ku yi. A tarihin musulunci shi ne farkon mutumin da za a kashe ya ce a yi masa izini ya yi sallah. Shi ya fara sunnanta wannan sunnar. Bayan an kashe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina, Allah ya malaika Jibril ya gaya masa, ya ce ga abin da ya samu Khubaibu da shi da wasu mutane an kama su, kaji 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 kaji. Malaika Jibril ya bashi labari. To shine manzo Allah sai ya faɗi labarin a Madina. To sai munafukai suka ji, suka ce wannan wawa ne, a kama kan a ce wai za a sake ka, ka zagi wani ba za ka zage shi ba. To wannan maganar da suka faɗa sai Allah ya musu tambarin munafurci. To shine Allah yake tona musu asiri, wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab. Abinda wannan yake nunawa kenan, yana daga cikin munafurci sukar wata bajinta da wani musulmi yayi. Ana gane munafiki duk lokacin da musulmai suka yi abu su ba su iya ba, sai ya kushe su, amma idan arna suka yi, yaba musu. Su ne wanda muke ce da su a yaren zamani ‘yan daɗi arna. Shi kullum ya burge arna, su ne wayayyu, su suka iya, amma musulmi ba su iya ba. To idan ka ɗauki wannan sifar da kyau ka lura da ita, kaɗan ne mutanen da za su fita yau a Najeriya, musamman waɗanda suke ganin su intellectuals ne, su wayayyu ne, sun je Turai, sun je Amerika, sun je Ingila. Su a wajensu musulmi bai iya ba, musulmi ba gidaje ne. Kullum wanda ya fi burge su arne. Kuma za ka sha mamaki wani lokaci har a cikin masu wa'azi, kullum shi arna su ne gwanayensa, sun iya, musulmi ba su iya ba. A yau a social media za ka ga hatta cikin malamai akwai wanda idan da sunan malinta, akwai wanda da yayi abu arna ne suke masa comment, saboda sun san interest ɗinsu yake karewa. Wannan ba ƙaramin mummunar ɗabi'a ba ce, ɗabi'a ce ta munafunci. Shine Allah ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Kusancin su da arna yafi kusancin su da musulmi. Suna tare da musulmi ne kawai a gangar jiki, amma a zuciya tare da arna suke 100%. Arnan sun fi burge su. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. To shi yasa ko lahira aka je Allah hada su yake a waje ɗaya. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Hada su Allah zai yi, domin a duniya ma ajandar su iri ɗaya ce, manufofin su iri ɗaya ne. To da ka mi hattara ƙwarai da gaske. Ubangiji ya ce wa yushhidullaha, kuma za ka ga yana rantsewa da Allah alama fi kalbihi, dan ya bayyana cewa a zuciyarsa shi musulmin ƙwarai ne, amma kuma ƙarya ne. Abin da ya faɗa a baki daban, abin da yake zuciyarsa daban. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In sun zo gaban annabi su rantse su ce mun yadda kai manzo Allah ne, sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ya san kai manzansa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah yana rantse maka abin da munafikai suka gaya maka na cewa sun yadda kai annabi ne, wallahi ƙarya suke, ba su yadda ba. Ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Kawai suna riƙar wannan rantsuwar tasu ce dan su tsare kansu daga gare ka, dan kakkai musu kuɗin gora da kafirai. To sai su yi maka rantsuwa dan sun san a zahiri in sun rantse zaka yarda, amma ƙarya suke a baɗini, arna ne ba musulmi ba ne ba. Daga cikin su akwai Abdullahi dan Ubayy dan Salul, shine shugaban munafikan duk duniya. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai har kirari yake wa annabi a gaban sa. Idan annabi ya fito zai hau minbari ya huɗu ba, in ya tashi ya rinka masa kirari, kaga ma'aikin Allah, kaga kaza kaza, kaga kaza kaza. Amma Allah ya ce ƙarya yake, munafiki ne. Duk wannan maganar da yake gaya maka a fili bata kai zuciya ba. Shine ma'anar wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladul hisab. In mun fassara shahida a nan ko ashhada yushidu bi ma'ana aqsama yuqsimu kenan, domin shahada tana zuwa da ma'anar alqasamu, rantsuwa. Wa yushhidu Allah, suna rantsewa da Allah, alama fi qalbihi, kan cewa imani yayi katutu a zuciyarsu, amma ƙarya suke yi, babu shi a zuciyarsu. Amma akwai qira'ar wa yushhidu wa yashhadu Allah, wa yashhadu Allah a madadin wa yushhidu Allah. Wa yashhadu Allah, Allah yana shaida akan abin da suka faɗa ba gaskiya suka faɗa ba, ƙarya ne, daidai da wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Sannan ɗabi'a ta gaba sai Allah ya ce wa huwa aladdul hisab, kuma zaka ga shi munafiki aladdu. Kalmar aladdu bi ma'ana a'awaju, karkatacce ne, baya tafiya straight, ba mutum ne kaifi ɗaya ba, shi munafiki karkatacce ne. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Daka alad mufrad din kenan, ludda ko alidda shine jam'i, ana nufin ujan, karkatattu. Daka wa huwa aladdu Shi karkatacce ne, baya magana kaifi ɗaya, baya tafiya straight forward. An gane ko? To sannan kuma alkhisamu, mai yawan husuma ne. Yana daga cikin ɗabi'un munafurci yawan husuma, gardama, jayayya, taurin kai. An gane ko? Shine manzo Allah ya ce wa idza khasama fajara. Sai Allah ya ce ne
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Allah ya ce wa idza tawalla, kuma idan ya juya baya, shi wa shi munafiki. Ma'ana idan ya zo gabanka zai rantse yana tare da kai. To kuma idan ya juya baya fa, idan ya juya baya sa'a sai ya kudirce a zuciyarsa fil ardi, a duniya, li yufsida fiha, zai yi barna. Ma'ana yana daga cikin ajandarsa da kudurin zuciyarsa kullum barna ba gyara ba. Ibn Kasir ya ce kalmar sa'a a nan bi ma'ana qasada. An gane ko? Thumma adbara yas'a bi ma'ana yaqsudu. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ay faqsudu ila dhikrillah wa dharul bay. Da haka yana daga cikin ɗabi'arsa a gabanka ya ɓoye gaskiya, a bayan idan kai ya barna. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci. To da haka wa idza tawalla, idan ya juya, sa'a fil ardi, sai ya kudirce a ban ƙasa, li yufsida fiha, dan ya barna, wa yuhlikal hartha wan nasal, hayya kai yana bata amfanin gona kuma yana bata ƴaƴan tayi, ma'ana jirajiran dabbobi. To a nan malamai suka ce na daga cikin ɗabi'un munafurci na zahiri banda na baɗini ayyukan ta'addanci. Mutum kawai ya zo ya farwa dukiyar mutane da barna, ya ƙona, ya kashe, ya fasa, ya lalata. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Ko da musulmi ne yake wannan, to yana aikin munafukai. Na munafiki baya son zaman lafiya. Amma mumini shine wanda yake son zaman lafiya. Mumini shine wanda yake da wankakkiyar zuciya. Mumini shine wanda yake in AA ne, in a'a a'a ne. Amma shi munafiki ba haka ba ne ba. Wasu malaman suka ce barnar da ake nufi a nan ba wai sai barna ta zahiri ba, ko da barna ta baɗini, domin ita barna ta baɗini ita take haifar da barna ta zahiri. Ayyukan zunubi su suke kawo wata annoba ta sauka, ita kuma annoba in ta sauka sai ta ƙone amfanin gona, sai ta kashe dabbobi, ma'ana ta jawo fari, a rasa ruwa, sakamakon rashin ruwa shuka ta lalace, dabbobi su rinka mutuwa. Waɗansu malamai suka ce wannan shine. To amma duka biyun duk yana shiga ƙarƙashin wa yuhlikal harsa wan nasla, yana lalata amfanin gona kuma yana lalata tsatso, ana nufin jirajirai ‘yan tayi na dabbobi. Ubangiji ya ce, Wallahu, lallai shi ku Allah, la yuhibbul fasad, baya son barna. Da haka dukkan mabarnaci Allah baya son sa, domin Allah baya son barna. Kenan kamar a nan Allah ya ce baya son munafiki ne. To amma a madadin ya kama suna sai ya kama mai sifa. Dan ka sani ko da ɗin ba munafikin ba ne, ita kanta barna Allah baya so. Tare da cewa barna tana iya yiwa daga munafiki ko daga kafiri, kai tana iya yiwa ma daga wani wanda ba su ba a bisa ga kuskure. To ko ma dai waye ya barna, Allah baya son barna, kuma Allah baya goyon bayan barna. Sai Allah ya ce
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da shi, shi munafiki, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Ma'ana in aka yi masa wa'azi na ya gyara, a madadin ya karɓi ga gyara ya tuba ya daina, akhadhathu al-izzatu, sai jin isa ya kama shi, bil ismi, tare da aikata sako. Yana daga cikin ɗabi'un munafukai ba sa karɓar gyara, ba sa jin wa'azi. Da ka rashin karɓar gyara da rashin jin wa'azi ɗabi'ar munafurci ce. Ko da kai musulmin ƙwarai ne, kaga idan an gaya ma gaskiya zuciyarka ba ta so, kana jin wata isa, to ka sani kana da ɗabi'ar munafurci. Kai ƙoƙari ka gyara, kai ƙoƙari ka daina, kar ka bari mutuwa ta riske ka a haka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da ayoyin munafurci suka sauka, hankalin sahabbai ya tashi. Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mai takama, baya son mai alfahari. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, inna ahadana yuridu an yara thawbahu jamilan wa na'lahu jamila Wa hal hadha min al-kibr? Ya ma'aikin Allah, ɗayan mu zai so ya ga rigarsa da kyau, ya sa rigar da ta fi ta kowa kyau, takalminsa da kyau, ya sa takalmin da ya fi na kowa kyau, ya hau mota mai tsada wacce ta fi ta kowa, shin wannan girman kai ne? Sai manzo Allah ya ce a'a, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, mai ado, yana son kyau, yana son ado. Sai manzo Allah ya ce walakinnal kibara batarul haqqi wa gamtun nas. Sai dai girman kai, wanda shine ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafurci, ana gane shi ne cikin batarul haqqi, kin karɓar gaskiya, wa gamtun nas, da wulaƙanta mutane. Kila wani yaron ka ne a ofis ya ce mai gida a gyara kaza kaza kaza, yanzu kai zaka gaya mun? Kana ganin gaskiya ce ka yadda, amma shi bai isa ya faɗa ba. A'a, kila matarka ce ta gaya ma, yanzu ke zaki gaya mun gaskiya? To duk mutumin da zaka je yana cewa yanzu wane ne zai gaya mun gaskiya, to yana da ɗabi'ar girman kai. In an ce da shi ya gyara, shi abin da yake kallo ba gyaran ba, wanda ya faɗi a gyaran ai bai isa ya faɗa ba. To kullum idan zaka rinka auna magana da masu faɗarta, ba za ka dace wa daidai ba. Farkon abin da ake yi idan aka faɗa maka magana, rufe ido wa ya faɗe ta, kalli maganar. In daidai ce daidai ce, ko wadda wanda ya faɗe ta kafiri ne. Wannan shine adalci. Ka karɓa sai ta maka amfani, ba ruwanka da wanda ya faɗa. Yasa Laraba suke cewa unzur ila alqa'ili, ila ma qala alqa'il wa la tanzur ila alqa'ili. Ka kalli abin da mai faɗa ya faɗa, kar ka kalli shi wanda ya faɗa. Shine Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa wala yuta'u alimun fi batil wal haqqu maqbulun walau min jahili. Ba a biya wa malami in ya faɗi ba daidai ba, ita ko gaskiya ana karɓar ta ko jahili ne ya faɗe ta. Manzo Allah, shedan ne ya zo ya gaya wa Abu Huraira wata gaskiya, Abu Huraira ya zo ya gaya wa Annabi, manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi fa ba mai gaskiya ba ne, maƙaryaci ne. Sannan sai manzo Allah ya ce ka san waye ya gaya maka magana? Ya ce ai, ce to shedan ne. Da haka ashe kenan ita gaskiya ko shedan ne ya faɗe ta ana karɓa, ita kuma ƙarya ko malam ne ya faɗe ta ba za a karɓa ba. To idan mutum ya ɗauki wannan ƙa'ida a rayuwa zai dace. Amma idan ka ce kullun gaskiya sai in wane ne ya faɗa za ka karɓa, a'a, to za ka kuskure. Wata rana wanda ba wannan ba sai ya faɗi gaskiyar, shi kuma wannan sai ya faɗi kishiyarta, sai ya zama kuma ka saba. Kuma wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. To sannan wannan yana nuna mana a ce a ji tsoron Allah ba wani abu ne wanda yake babba ba. Abin nufi da babba, ba wani abu ne wanda akwai wanda ya fi ƙarfin a gaya masa ba. Kowa ma za a iya cewa wani ka ji tsoron Allah. Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Mutanen nan har annabawa suna ciki, domin annabawa mutane ne. Kai Allah ma dan ya nuna maka wa'azi da tsoron Allah ba wanda ya fi ƙarfin ai masa. Manzo Allah kansa a ayar suratul Ahzab ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. To sai dai malamai suka ce idan aka ce ka ji tsoron Allah, in ba mutumin kirki ba ne to ana nufin ya gyara ya zama mutumin kirki. Idan kuma mutumin kirki ne sai aka ce ya ji tsoron Allah, to ana nufin ya zage dantse, ya ƙara dagewa. Da haka annabi da aka ce ya ji tsoron Allah ana nufin ya daɗa dagewa. Amma wanda ba annabi ban an ce ya ji tsoron Allah ana nufin abin da baya yi na gari ya dawo yana yi, wanda kuma yake yi mara kyau ya daina. Shi yasa Allah ya ce wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wa kowa wasiya da cewa ya ji tsoron Allah. Duk wani alkhairi da kasan za a samu a wajen Allah, farkon ɗanban samunsa shine tsoron Allah. Da tsoron Allah ake samun duk wani alkhairi, kuma duk wata asara da ɗan adam zai yi a duniya farkonta shine rashin tsoron Allah. Rashin tsoron Allah shi ke ja maka kowace irin asara. Yasa Allah ya ta gaya mana tsoron Allah da alfalun da ake samu idan an ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. An gane ko? Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, da ire-iren waɗannan. Shi yasa duk lokacin da manzo Allah zai yi huɗuba sai ya karanto wasu ayoyi guda uku, duk suna magana akan tsoron Allah, da su yake buɗewa. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da Mu'azu dan Jabal, ittaqillaha haythu ma kunta, duk inda kake ka ji tsoron Allah. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan.
Da haka Ubangiji ya ce wa idza qila lahu, idan an ce da shi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, akhadhathu al'izzatu, sai girman kai da ji da isa ya kama shi, bil ithmi, tare da yana aikata sako. Ba wai wa'azin da aka yi masa fa ba wai baya yi ba ne, yana yi. To sai Allah ya ce fa hasbuhu jahannamu, mai irin wannan ɗabi'a wutar jahannama ta ishe shi, zai zo ya tadda mu da wutar jahannama za mu tankwara shi. Wala bisal mihad, tir da mashimfiɗin mutum idan ya zamo wutar jahannama ita ce mashimfiɗinsa, domin wutar jahannama duk wanda ya shige ta ita ce za ta yi masa tallafa daga ƙasa kuma ta biyo ta bayansa ta danne shi. Shine Allah ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash, da wuta za mu yi musu shimfiɗa, da ita za mu yi musu mayafin rufa, ma'ana za ta dabaibaye su ta ko'ina. To da ka wala bi'sal mihad, tudda wanda mashimfiɗinsa ya zama shine wutar jahannama. Sai Allah ya ce
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Allah ya ce wa minan nasi, amma daga cikin mutane. To a nan ne malamai suke cewa Qur'ani ya gaskata kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da shi kitaban mutashabihan masaniya. Littafi ne mutashabiha mai kama da juna, masaniya mai ambatan abubuwa tare da kishiyoyinsu. Ka lura da kyau, idan Allah yana magana akan ƴan aljanna to kuma zai biyo da maganar ƴan wuta. In yana maganar sama zai biyo da maganar ƙasa. In yana maganar dama zai biyo da hagu. Ma'ana shi Qur'ani haka yake tafiya, da ambatan dama da hagu, da ambatan alheri da sharri, da ambatan mutanen ƙwarai da mutanen banza. A ayoyin baya an faɗi munafukai da ɗabi'unsu da kamanninsu. Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala bil hisab. To sai kuma Allah ya ce wa minan nasi, kuma dai daga cikin mutane akwai kuma muminan gaske, muminan ƙwarai, man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wanda suke sai da kansu baki ɗaya dan hidimar addini dan su samu yardar Allah. Zaka iya ba da komai dan addininka, kamar an yi ciniki da kai ne, an biya ka, kai ma ka bayar. Shine Allah yake inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-'azim.
من أوفى بعهده.
Allah ya yi ciniki da muminai bi anna lahumul janna, cewa zai biya su da aljanna. To me ya siya? Anfusahum wa amwalahum, ya sai kawukansu, ya sai dukiyoyinsu. Idan da Allah zai ce ba ni ranka dan hidimar addini na, ka yadda zaka bayar? Ba ni dukiyarka dan hidimar addini, ka yadda zaka bayar? To in ka yadda, to farashin da za a biya ka da shi shine aljanna. To da daga cikin mutane akwai wanda sun yadda da wannan cinikin, sun kulla kuma sun siya, kuma Allah yayi alƙawarin zai biya, kuma Allah baya saba alƙawari. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa ya kai Allah cika alƙawari? Babu. Shine Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai waɗanda suka gaskata wa Allah alƙawarin da suka yi masa na cewa za su ba da rayuwarsu, za su ba da dukiyoyinsu don hidimar addininsa. Daga cikinsu ma har akwai wanda cinikin ya faɗa dan yanzu har sun yi shahada. Daga ciki har akwai wanda cinikin ya faɗa dan sun ba da dukiyar duka, abin da suke jira kawai a je lahira Allah ya biya su. Da haka Ubangiji ya ce lallai kamar yadda a cikin mutane akwai munafukai waɗanda ba sa addini da gaske, to kuma a cikin mutane akwai muminan ƙwarai, su kuma masu yin addini na gaskiya. Duk abin da suka faɗa maka a baki shine har cikin zuciyarsu. Shine Allah madaukakin sarki ya ce suna yin haka ne kuma ibtiga a mardatillah, dan neman yardar Allah, ba wai dan wani ya yaba musu ba. Wallahu, lalle Allah ra'ufun bil ibad, mai rangwame ne ga bayi. Mana idan mutum yayi wa Allah irin wannan bajinta, ba kuma ana nufin bayi da kurakurai ba, bayi da laifi ba, to ko yana da kurakuran ko yana da laifin, shi kuma Allah ya yafe saura. Irin abin da mutanen Badar suka yi, sahabban da aka je yaƙin Badar da su mutum 313 suka yi bajinta, suka tunkari mutum 1,100 da wani abu. A cikinsu masu doki kawai mutum biyu ne, wasu daidai da bulalar duka mai kyau babu, amma sun tunkari arna da muggan makamai. To shine bayan an gama yaƙin Badar, Allah ya ce da manzon Allah, ka gaya musu dinna ba su aljanna, Shine manzo Allah ya ce wa ma yudrika anna Allah tala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Tun Allah ya kalli yan Badar da idan rahama, ya ce duk abin da kuka ga dama ku je ku yi, na yafe muku, aljanna dai sai na ba ku, sai kun shiga. To shi yasa zaka ga wasu daga cikin wanda suka yi yaƙin Badar daga baya sun yi wasu manyan laifuffuka, amma duk da haka manzo Allah ya ce alƙawarin Allah ya tabbata a gare su, ba zai tayar ba. Daga cikin su aka samu Hatib ibn Abi Balta'a, ya je ya gaya wa kafiran Makka sirrin Annabi a ɓoye. Manzo Allah zai zo fatuhu Makka, Hatib ya rubuta wasiƙa a ɓoye, ya tashi wata mata ya sa ta sa wasiƙar a cikin gashin kanta ta yi kitso, ya ce maza ki je ki kai wa mutanen Makka, wanda wasiƙar tana da haɗari, tona asirin manzo Allah yake cewa zai kawo mutanen Makka hari. Kaga hukuncin wannan tun a zamanin annabawa kisa ne. Sayyidina manzo Allah Jibril ya zo ya gaya masa ga abin da Hatib yayi, annabi ya tura aka je aka tari matar a hanya, aka kamo ta, aka kawo ta, aka bincika ta, aka kama ta da wasiƙar, aka kira Hatib, me yasa kai wannan? Umar tun kafin ayi hukunci ya ce ya ma'aikin Allah, banni in sare masa kai, munafiki ne. Sai manzo Allah ya ce a'a, ya je yaƙin Badar, tabbas abin da ya munafurci ne, amma sawun giwa ya take na rakumi. Allah ya san zai wannan, amma ya ce ya bashi aljanna. To haka nan ga Qudama ibn Maz'un. Qudama ibn Maz'un ya je yaƙin Badar, amma wata rana aka same shi ya sha giya yayi tatil a zamanin Sayyidina Umar. Aka kamo shi, aka kawo shi gaban Sayyidina Umar. Umar ya ce kai da kai muka je yaƙin Badar fa, amma ka sha kai tatil. Yace eh, ranka ya daɗe, ai ba laifi. Yace ba laifi. Sai karanto aya, laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahum fima da'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Sai na Umar ya girgiza kai, ce Allah mai iko. Yace to ku je ku yi masa bulalarsa, amma dai dan aljanna ne. To shine Allah ya ce ma'ana shi mutum idan yayi wa Allah wata bajinta, wanda wannan darajar zaka ga sahabbai kadai ke da ita, dan yanzu ƙofar ta ta rufe. Yanzu kai baka da wani hanyar da za a zo a ce maka wani dan aljanna ne, yi abin da ka ga dama. Amma su tunda annabi yana tare da su, kuma suka yi bajintar a lokacin da wani bai taɓa yin irin ta ba, a lokacin da bajintar ta fi tsada, to sai Allah ya musu wannan tukuicin mai girma. Sai manzo Allah ya ta gaya musu, kai wani dan aljanna ne, kai wani dan aljanna ne, kai wani dan aljanna ne. To shine Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayi. Dan kar ka ji an ce sahabi wani dan aljanna ne, kuma wata rana ka ci karo da wani laifi da ya aikata ka ce ayya kuma zai yaka, to waye ce maka dan aljanna baya laifi? Amma sun yi bajintar da tuni Allah ya ce na yafe muku duk abin da za ku yi, na yafe muku. To kuma yadda za ka gane cewa su ɗin na gaske ne, a lokacin da aka ce musu ‘yan aljannan ne, ba su kuma zage sun yi ta saƙo ba fa. A'a, Umar ɗan Khattab yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna, certificate na aljanna annabi ya ba wa Umar ya fi sau nawa, amma Umar yana zage dantse wajen ibada. Matarsa take ce da shi ka sauƙaƙa wa kanka mana, ibadan nan dan aljanna ake, kai kuma annabi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ya ce kai ɗan aljanna ne. Sai ce wallahi ko na ga kafata ta dama ta shiga aljanna, in ta hagun bata shigo ba, ba zan daina wa Allah abin da yake so ba. Yace domin Allah shi ya ba da aljannar, idan ya ce Umar fita, cire daman koma baya, waye sai ya ce sai na shiga? Gidan waye? Na Allah ne. Wannan shine hakikanin sanin Allah. Amma a yau kaga abin da mutane suke yi, ba wani mala'ika da ya zo ya ce maka fa kai dan aljanna ne, amma kaga yadda mutane suke shuka tsiya. A ce an bashi wani lazimi, an bashi wani wurdi, shi wurdin ma sai ana sako, in ba a yi ba a balansa. Wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta rashin rabo. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.